Kwanaki kaɗan bayan gudanar da wannan taron, sai ga shi wannan matsin lambar ya sanya Hajiya Fatima Dala ta kira taron manema labarai, inda kuma ta amince da wannan kiraye-kiraye da kuma ta buƙaci ci gaba da marawa domin samun nasara idan har ta zama shugaban matan na jam'iyyar APC a jihar Kano, kamar yadda ta yi jawabi.
Da ka zaga lungu da saƙo, magana ake ta Fatima Dala ta fito takarar state woman leader a jam'iyyar APC mai albarka. Wayannan dakarun kwamiti, ba zan gushe ba sai na ƙara jaddada godiya ta a gare ku. Wannan babban kwamiti wanda mai girma mai daraja yayata ta kaina Honorable Yadda Dame Kano Bichi take jagoranci wannan kwamiti a matsayin shugaban wannan kwamiti. Ga Antigan mai RTV, ita ce coordinator ta wannan kwamiti. Alhamdulillahi. Ga Amina Shanono, chairperson ce ta supervisor councillors na local government 44, ita ma tana cikin wannan kwamiti mai albarka. Ga Hajiya Ramma, ita ma tana cikin wannan kwamiti mai albarka. Ga 'yar uwata, aminiya ta, uwar mu ɗaya uwar mu ɗaya, Injiniya Hadiza MD, ita ma tana cikin wannan kwamiti. Ga jaruma abokiyar tafiya Ramatu Ramsi, ita ma tana cikin wannan kwamiti. Ga uwata ta kaina, an ga jiya an ga yau, Anti Ejja, ita ma tana cikin wannan kwamiti. Ga dakaru waɗanda suka nene mu suka koya mana harkar siyasa, Sabuwar Madugu, ita ma tana cikin wannan kwamiti. Sannan ga koma SA Aisha Dala, ita ma tana cikin wannan kwamiti. Ga supervisor ta lafiya Faji Muhammad, ita ma tana cikin wannan kwamiti. Sannan ga woman leader ta municipal Hajiya Binta, ita ma tana cikin wannan kwamiti. Ga ɗaya yayan tawa, an gaji an ga yau, ita ma Hajiya Ramma tana cikin wannan kwamiti. Sannan ga 'yar amana Hadiza Bada Bada Dogarawa ƙasar, ita ma tana cikin wannan kwamiti. Sannan ga supervisor kansila Hajiya Binta Wudil, ita ma tana cikin wannan kwamiti. Sannan ga kayan kamfani, kayan kamfani, kayan kamfani daban da na shago, Hajiya yayan na Dawakin Tofa, yar amanar dakta, ita ma tana cikin wannan kwamiti. Sannan ga Kamalu Bakwala biyu da shi ma yana cikin wannan kwamiti. Akwai Dr. Mariya Bunkure, tana cikin wannan kwamiti. Akwai Balaraba Kapak, jagororin tafiya, ita ma tana cikin wannan kwamiti. Ga Zainab Gwale. Tana alfahari da ku, muna matuƙar godiya, muna matuƙar jin daɗi da halaccin da kuka nuna mana. Allah ya haɗa kanmu, Allah ya kauda fitina a tsakaninmu, Allah ya sa kuma idan an samu wannan dama ku fito da ingantattun shawarwari, a zo a kawo matan jihar Kano canji na alkhairi, a kawo matan jihar Kano ci gaba, a yi mu'amala da mutuntaka da kowa da kowa kamar inda aka saba yi yanzu. Zan yi alfahari da ku kamar inda nake yi idan haka ta ci gaba da gudana a tsakaninmu, mu'amala ta mutuntaka. Dukkanin sauran abokanan aiki irin su Abba Bani, irin su Murtala, irin su Kamalu Bakwala Mido, irin su Abba Sani Idris, irin su Aminu Dan Malam, ga su nan dai da yawa. Da duk na gode da soyayya, Allah ya saka da alkhairi.
A dai wannan lokacin ta ƙaddamar da kwamitin da zai kasance jagora wajen gudanar da yaƙin neman zaɓenta. An dai gudanar da begen fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, inda Halifan Sidi Musa Sani Madigawa ya gudanar.
Halitta ne manzona, farkon fita kabari manzona, farkon shiga aljanna Muhammadu, farkon wajen ceto manzona.
Muhammadu bawan Allah, mijin Khadijatu mai cetona. Ƙarshen rahoton kenan daga nan Kano, Musbahu Bala yan gurasa a labaran Standard Voice Television.